قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تاس على القوم الكافرين. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصير. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام الله.
إن الحمد لله شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له من يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai da kuma aiki da abin da ƙur'ani yake koya mana. Dukkan wata garaɓasa da ke watan Ramadana, ni da ku Allah ya mana tarayya a cikinta. Dukkan wata jarrabawa marar daɗi, ni da ku Allah ta'ala ya kare mu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya da tausasawa zuwa ga dukkan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan abin da yake daidai. Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarmu a halin muna muminai. Jarrabawa da muke fama da su a ƙasa kala-kala da ya shafi ɓangare na tsaro, ƙuncin rayuwa, gurɓacewar tarbiyya, mutuwar zuciya da makamantansu, muna roƙon Allah ta'ala ya tallafa mana wajen magance su. Ababe da suke na alkhairi a ƙasar mu, Allah ta'ala ya ƙara musu albarka da kuma ninka su ninkin baninki. Ababe marar daɗi, Allah ta'ala ya takaita mana su ya kuma gusar mana da su gaba ɗaya. Halin jarrabawa da ake ciki a Gabar ta Tsakiya, muna roƙon Allah ta'ala ya kawo zaman lafiya. Waɗannan fitintinu Allah ya nuna mana ƙarshen su. Waɗanda suke azzalumai Allah ya shirye su, in ba za su shiri ba Allah ta'ala ya karya su. Waɗanda aka zalunta Allah ta'ala ya bi musu kadunsu. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya a Najeriya, ya zaunar da mu lafiya a duniya ga baki ɗaya. Allah ya taimaki mutanen ƙwarai masu ƙoƙarin tabbatar da adalci, ya karya mutanen banza da masu ƙoƙarin tabbatar da zalunci. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 15 go a wata na Ramadana, hijira shekara ta 1447. Azumi yana ta tafiya. Kaga ko da kwana 30 za a yi a yau dai an yi rabi insha Allah. Laraba sukan ce wai al-iftida nisful amal, dukkan abin da aka fara shi to an yi rabinsa. To bare kuma abin da aka riga aka yi rabinsa, ga mai nisan kwana in Allah ya yarda an kammala. Ya Allah ta'ala, kar ka haramta mana albarkar da ke Ramadan. Allah ta'ala, ladan da kake bayarwa ga wanda ya azumi Allah ka ba mu. Lada da kake bayarwa ga waɗanda suka ayyukan alkhairi kala kala Allah ta'ala ka ba mu. Allah ta'ala ka ba mu. Allahumma ij'alna min utaqa'i shahri Ramadan. Allahumma ij'alna min utaqa shahri Ramadan. Allahumma ij'alna min utaqa'i hadha ash-shahr al-mubarak. Allahumma taqabbal du'a'ana wa du'a man talaba du'a minna. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. Allahumma walli alaina umurana khiyarana wa la tuwalli alaina umurana shirarana. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ta'ala ya amsa mana addu'o'inmu. Allah shi sa mu wanye lafiya. In akwai tambayoyi masu ma'ana, Ibrahim, bismillah. An samu ƙarin tashoshin talabijin da rediyo da ake ɗaukar nauyin tafsiri. A shekaran jiya na nawa muka tsaya? Mun tsaya a 101, yanzu an samu har guda 103. An samu midiya 103 da ke sanya wannan darasi. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓe shi a matsayin ibada, mu da muke da kuma 'yan uwan da suka ɗauki nauyi. Na 102 shine Albani TV, wanda suka ɗauki nauyi shine Alhaji Musa MDS, manager na Moniepoint Kano Branch, daga 12 zuwa 1 na dare. Na 103 shine Premier FM 102.7 Radio Kano, daga 10 zuwa 11 na dare, wanda ya ɗauki nauyi Alhaji Abdullahi Bashir Haske, Chairman AA and R Investment Group. Allah ya biya su da gidan aljanna, ya ji kan magabatansu, ya albarkaci zuriyarsu, Bukatunsu a wurin Allah, Allah ya biya musu. Mu ma duka bukatunmu a wurin Allah, muna roƙon Allah ya biya mana. Na'am, bismillah.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, malam."
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ce Allah ya ansa wa duk wanda suke sauraron wato wannan karatun naka addu'o'insu na alkhairi.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Yake cewa, "Malam, na san kayi magana akan yin IVF idan akwai underlying health condition, amma menene ingancin yin IVF ba dan kawai mata da miji suna sha'awar, wato dan kawai mata da miji suna sha'awar haihuwa na 'yan biyu ko 'yan uku, ko kuma suna son su haifi uku ko biyu lokaci guda don matar ta huta da haihuwa akai-akai, kamar yadda malam yanzu ya zama ruwan dare, ma'aurata da yawa na zuwa?"
Listen, ni ne na zama ruwan daren ko kuma abun?
Yana so yana ba da labari ne wa malam.
To ai sai ka tantance tambayan ka ga ka gyara Hausa. A to ba ni na zama ruwan dare ba, IVF din kenan ya zama. Ok, to shi kenan. Insha Allah muka ai gara mu zama ruwan hantsi ko ƙaran ma.
Yake cewa yanzu IVF ya zama ruwan dare ga ma'aurata.
Yawwa. Yawwa.
Da yawa na zuwa a saka musu a ƙasashen waje ba don suna da wata matsala ba.
A takaita tambayar ta yi tsawo. Mun amsa wata tambaya mai shigen wannan akan IVF, wato IVF shine in vitro fertilization, sai ya zama acronym ɗinsa sai a ce IVF kamar yadda masana likitanci suke faɗa. Majma'ul Fiqhil Islami, wato Islamic Fiqh Council da ke Jidda, ƙarƙashin OIC suke, waɗannan countries da suke kamar 54 har zuwa 57 da waɗanda suke observers, suna da council na duk abin da ya shafi addini, ana zuwa a kalli abu. Wannan matsala ta taso, Majma'ul Fiqh Islami, wato Islamic Fiqh Council na duniya da ke da headquarters a Jidda, suka kira masana likitanci. A ciki akwai wani Dr. Sale da yake da specialization a area, suka yi cikakken bayanin yayi ake IVF. Bayan an kammala sai suka cire wasu fatawoyi, suka yi isdarin fatawa a volume na fatawoyinsu na uku, issue na farko, namba na 423 da 424, sun yi amsa tambaya da ke da kama da wannan. Suka ce na farko, yin in vitro fertilization don halaye guda biyu yana zama halal, amma ko a wurin aka haƙura shi ya fi sauƙi. A halaye guda biyu, na farko ya zama akwai medical necessity, shine ya zama mace ba za ta yi ɗaukan juna biyu ba saboda wani jarrabawa na halittanta, sai zama tana da sha'awan haihuwa, mijinta na da buƙata. To a nan suka ce ya halatta a yi in vitro fertilization. Shi in vitro fertilization da suka faɗa kamar artificial fertilization ne, ba wanda yake natural one ba. Na biyu suka ce in akwai infertility, shine ya zama mace ƙwayoyi na haihuwanta ba iya fertilizing ɗinsu a cikin ainihin uterus nata. To in aka samu matsala ɗayan biyu, ko na farko kamar uku, na farko ya zama gabanin a fara yi ya zama tsakaninta da shi akwai aure wanda yake ingantacce, su ma'aurata ne, bi ma'ana baya halatta wani ya yi donating ƙwayoyin halittarsa ga wata, dole sai ya zama akwai aure tsakanin miji da mata. Na biyu, idan za a iya zama ƙwayoyin halittar jikinsa aka ɗauka, aka kuma yi fertilizing na uku da eggs ɗinta. A wajen fertilization in zai a saka a cikin mahaifarta. Mun fahimta? Suka ce aka cika waɗannan sharuɗa ɗin, ya halatta ana iya yi. To a wannan wurin sai suka ce idan daman ba kwa haihuwa sai kuka yi sha'awan yin IVF, lokacin yi sai kuka ce to muna sha'awan amana wanda za mu samu 'yan biyu, sai aka yi, to a nan ba a yi laifi ba, don daman ba a samu haihuwan ba ne, yanzu kuma aka samu sanadin za a nemi haihuwan artificially da izinin Allah, sai kuka ce a muku 'yan biyu ko uku, kuma ya kaddara Allah ya sa hakan ya yi, to babu laifi. Amma mace na haihuwa normal haihuwa, ba ta da matsala, kawai jarrabawa ta samu na tana son 'yan biyu ba ta samu ba, sai ta je don a mata wannan, suka ce a nan bai halatta ba.
Saboda ai rasa haihuwa babinsa daban. Yanzu kuma a je a ce kina samun haihuwan, kina neman ƙarin adadin 'ya'ya ne a lokacin, suka ce wannan bai zama justification ba, saboda process ɗin yin abun babu larurar da ya kama ki je ki exposing jikinki da wasu al'amura na jikin miji kawai don neman an samu ɗaɗe, mu biyu muke so. Mafi sauƙin hanyar aihuwa da Ƙur'ani ya bayyana mana shine addu'a, yin addu'a da kuma cin abin da yake ƙara lafiyar jiki don a samu haihuwa. Addu'a ɗin nan, annabawa da yawa, ga irin Annabi Zakariya da makamantansu, ai da suka nemi haihuwa roƙon Allah suka yi, kuma sun ma wuce gabar haihuwar, amma sai Allah Ta'ala ya ba su haihuwa. Mu kuma 'yan baya Allah ya gaya mana mu yi addu'a: "Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama", da yake cikin Suratul Furqan aya ta 63. Wannan addu'a in mutum ya riƙe ta, ta ishe shi akan tarbiyya da kuma neman mata na iyalansa na kware da 'ya'ya na kware. Mu riƙe addu'a. Sannan suka ce babu laifin akwai abin da ake ci na abinci da zai taimaka wajen samun 'yan biyu a yi, babu laifin a abinci. Akwai wani report da na karanta, ina ga last year ne, cewa interestingly cewa wai garin da ya fi kowanne 'yan biyu a duk duniya a Najeriya yake. Duk duniya, a cikin jihar Oyo ne, ina ji wai Igbo Oro ne ko? Something like Igbo Oro, a cikin jihar Oyo ne. Kusan yana da wahala ka samu gidan da babu 'yan tagwaye, twins. Kusan ana kiransa wai, report ɗin ya kira shi da the twin capital of the world. Wato shine kamar headquarter 'yan tagwayen duk duniya. An yi ta hira da su a report din, suna bayani su abin da suke faɗa ya taimaka musu: akwai yawan cin kuɓewa, musamman ganyen kuɓewa a yi miya da shi. Sannan akwai cin doya, maybe doya tasu ta musamman ne. So baiwar Allah, sai ki sa aka miki trailan doya, kuma ki buɗe gonar kuɓewa ki yi ta ci. So in irin wannan ne na abinci, malamai suka ce babu laifi, amma ƙetarewa a shiga wata harka ta daban, magana mafi inganci a bari shi ya fitun da ana samun haihuwan, twins ne ba a samu ba. Kuma alaƙar twins sau da dama yana da alaƙa da gado. Idan a gidanku iyayenku sun taɓa yi, kaka ko baba ko mahaifiya ko mahaifiyarta ko na abu, in akwai a cikin tsatsonku, to ana samu ce maitawa. Don haka duk waɗanda suke da twins a zuriyarsu, a family wanda suka yi haɗa jini da su, to cikin sauƙin Allah ya kaddara ana iya samun abun ya maimaitu a wani gida, amma ba dole sai a kowane gida ba kuma ya maimaitu. Allah yana babu abun da ya san shine alkhairi gare mu. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Sai malam mai tambaya ta ƙarshe da za mu
Yawwa, ka kyauta. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina fatan alkhairi ga malam da alaramma, kuma Allah ya ji kan iyayen malam da namu baki ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Yake cewa tambaya ta ga malam ita ce, ilimin falaki na taurari, shin ya halatta ga musulmi ya nema? Ina neman ƙarin bayani a wurin malam, a sha ruwa lafiya.
A cikin sharhan Kitabu Tauhid, Alqaulul Mufid na Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, wanda yake mai volume biyu, a volume na biyu namba na 102, ya raba ilimin kashi biyu: akwai na halal, akwai na haramun. In ilimin falaki ne kai tsaye, to shi halal ne, shi ake kira ilmul falak. Shi balma ya ce akwai na wajibi, akwai na halal. Sai na biyu akwai ilmu tanjim, shi kuma kawai ilimin tauraro, shi kuma ya ce wannan yana kai matakin haramun ne. Ilmul falak shine tura yake kiransa da cewa astronomy. So astronomy halal ne, ya ce balma wani lokaci wajibi ne. Shine irin wanda Allah ya ishara kansa a Qur'ani da yake cewa: "Huwa allazi ja'ala lakumun nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr, qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamuna", a cikin Suratul An'am aya ta 97 kenan zai zama. Na'am, 97, haka ne. Don haka Allah Ta'ala kaga ana ya ce ya sanya muku tauraro, kuna samun shiriya da izinin Allah gare su a cikin duhun dare da a cikin ruwa ma idan kuna tafiya. A nan sai suka ce ilimi na astronomy shine gane movement na tauraro, tafiyansu da jujjuyawansu, don a gane alƙibla in za a yi sallah wajibi ne, don a gane farkon wata da ƙarshen wata saboda aikin hajji da azumin wata Ramadana wajibi ne, Don a gane hanya idan ana tafiya ko a jirgin ruwa ko abin da ya kama da haka, a yi saving rayukan mutane, wajibi ne. Don a sarrafa rayuwar duniya na abin da ke da alaka da maslaha ta duniya, ya ce halal ne. Wanda yake zama bai halatta ba kuma shine aiki da ilimin tauraro don a nuna tauraron na iya ba da arziki ko su hana, ko su rayar ko su kashe. Duk ilimin da ke da alaka da wannan kuma ya ce haramun ne, dogaro da hadisi na Manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi, da ke cewa man iqtabasa ilman minan nujum iqtabasa shu'batan min sihir. Wannan hadisi iya cikin Sunan na Imamu Abu Dawud, zai zama hadisi na 2480. Annabi, tsira da aminci su tabbata gare shi, yana cewa duk wani wanda ya nemi ilimi na tauraro don irin wancan maslahar rayarwa ko kashewa ko arzitawa ko talautawa, ya nemi wani ɓangare ne na sihiri, kuma ƙarshen halaka ne. Allah Ta'ala ya kare mu daga halaka. So ala ayi halin, astronomy za mu ce ya halatta. Astronomers abin da suke halal ne. Astrology shi a magana mafi inganci bai halatta ba. Don haka astrologers abin da suke yi shine ya zama haramun ko? Don haka sai mu bambance astronomy da astrology, ababe ne guda biyu scientifically. So ɗaya halal ne, ɗaya kuma haramun ne. Kuma astronomers suna taimaka hatta wajen tabbatar da ganin wata. Ana so mu kalli wata ne ido na ido, ido da ido, amma su suna aiki da na'ura su gane movement na wata, su iya gane an haife ta ko ba a haifa ba. Wannan zai taimaka kawai wajen validating ganin ido ne, ya yi validating ko ya yi invalidating, saboda duk inda ka karɓi ai data, kana buƙatar validation na data. Ana iya ba to aikinsa su wannan su yi validating abin da aka yi. Wata ba ta zo inda za a ganta ba, haife ta ba, kace ka ganta, sai a ce ta ya za a ga abin da ba haifa ba? Shi yasa in muka kula, mai alfarma Sultanul Muslimin, shi His Eminence Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar, hafizahullahu ta'ala, tun da ya karɓi shugabanci 2006, yanzu shekara 20, har ga Allah an samu ci gaban matuka da gaske akan al'amarin ganin wata wajen fara azumi da ajiyewa. Ba dole abin da yake dace da son ranmu ba, saboda ita shari'a ba kullum son rai take goyon baya ba. Ya jajirce a kai, an zage shi, an yi tsinuwa, an yi bakar magana, amma duk da haka ya jajirce akan abin da yake ga shine mai shine daidai. Wannan kuma matsala ce ijtihadiyya, kuma yana ga daidai ne, kuma haka shugaba yake jajircewa akan abin da muka fahimci daidai ne. In ko kuskure ne, to kuma sai mu karɓi gyara a nan ma wajibi ne. Iya daga cikin areas da aka samu significant improvement, wanda ya san gabanin hawarsa zuwa yanzu, har ga Allah duk wanda yake ya san ake ganin wata a Najeriya ya san akwai kwamacala da yawa. Kawai dai mun riƙe hadisai ne ake biyayya, an ce an gani shikenan sai ka yi. Amma wasu al'amuran haka aka yi ta yi. A wurin Allah dai mun kuɓuta don mun yi biyayya ga shugabanci a wurin da aka ce mu yi biyayya. To muna roƙon Allah ya bashi lada kuma ya ci gaba da masa jagoranci a shugabanci. Allah Ta'ala ya kare shi daga sharrin shaidan. Duk abin da zai kai shi aljanna da mu gaba dai Allah ya dora shi a kai. Shugabanci yana da wahala, so mu riƙa masa addu'a Allah ya taimake shi. Na'am, za mu tashi akan aya ta nawa aran a cikin Suratul Nisa? Muna Suratul Nisa, sura ta 4. In ka gane ayar, bismillah kawai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف. ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Ɗan gari a ƙur'ani, Allah ya maka albarka. Gwani na gwanaye kenan ba. Allah ya sa mu a damshin ƙur'anin, Allah ya ba mu albarkarsa, Allah ya sa ƙur'ani ya cece mu gobe kiyama. Aya ta 9 a cikin Suratun Nisa, Allah ta'ala ya ce: "Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida." Wal yakhsha alladhina, su ji tsoro, alladhina, waɗanda, law taraku, da sun bari a baya, ko idan za su bari a baya, zurriyatan, zurriyarsu, dhi'afan, mai rauni, idan suna roƙon kada su bar bayansu ya lalace, falyattaqullaha, to su yi taƙawa zuwa ga Allah, wal yaqulu, su faɗi magana, ƙaulan, magana, sadida, wacce take ta daidai, magana wacce take mai kyau. Wannan aya ta 9 a cikin Suratun Nisa na daga cikin wasiya da Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana ne akan kula da dukiyar marayu, akan kula da haƙƙin marayu, akan kula da mutuncin marayu, akan kula da kadarori na marayu idan mahaifinsu ya rasu ya bar duniya. Mafhum? Tayyib. Wal yakhsha, a wurin malaman nahau, lamun ɗin nan wanne ne? Lamul amr ne. Lamul amr kuma yana yi wa fi'ili mudari'i ɗauri, jazma. Ina jazmin yake? Shine an yi hazifin harful illa. Shi yasa aka ce wal yakhsha, ba a ce wal yakhsha ba, saboda a zahirinsa akwai ya'un da ake rubuta amma ana karanta da alifun. In ka ce yakhsha, za ka ga bayan shinin din akwai ya'un a rubuce amma alifun ne a ka'ida. So ka'idan ɗaure wanda aka ce wal yakhsha, tun daga lamun ta umurni ta zo, fi'ilun a matsayin lamul amri ne. Allah ya yi umarni cewa su ji, su yi khashiya waɗannan mutanen. To sai aka goge wannan alifun da ke rubuce, sai zama wal yakhsha, ba a ce wal yakhsha ba. Ya yuktab ya wa yuqra bi alif, ana rubuta ya na ma ana karanta da alifun ne. Kalmar alkhashiya da Allah ya ce su ji a wurin, alkhashiya shine ashaddul khawf, wato tsoro mai tsanani. In ka ce ina jin tsoro, to sunan wannan alkhawfu a Larabci. In ka ce ina jin tsananin tsoro, to ya zama alkhashiya. Shi alkhashiya tsoro ne amma wanda ya tsananta. Bambancin alkhashiya da alkhawf shine alkhawfu general tsoro ne wanda kowa yana ji, amma alkhashiya kuma tsoro ne da ya ginu akan gadon bayan ilimi. In a al'amarin addini ne, to ilimin addini. In kuma ilimin duniya ne, to a tsoron da ya ɗoru akan tsananin ilimin duniya na abin da kake tsoro, shi ma zama khashiya ne. Yanzu min babil misal, idan ka je gaban likita, sai ya gaya maka wata cuta, hankalinsa ya tashi, kai kuma kana ga normal ne, baka jin wani abu ya dame ka. Yau idan za ka je Europe a yi blood test, sai a same kana da malaria fever, sai ka ga hankalinsu ya kaɗe, sun shiga wani halin kakani ka yi malaria fever, saboda suna ga tana kisa. Kai kuma normal ne. Ba malaria, mutanenmu ma da ganganci, malaria kan ba ma safe treatment suke ba. Kawai daga yaji sai ya je kemis ya ce ban ƙwaya ukun nan mai ƙarfin nan. In ya je sai ya dura, ba ma sai likita ya bashi ba. Ba ina goyon bayan haka ba ne, wai in nuna cewa ita a wurinmu normal ne. Malaria fa ganinta muke ɗaya da kamar ɗan mura haka, ɗan sanyi ya kama ka. Amma Bature hankalinsa tashi yake. Me dalili? Ya san hatsarinta a duniya. Amma kai da baka karanta ba, hankalinka yana nan a kwance. To kaga kai da kake kwanciyan, in ma kana tsoron alkhawfu ne, shi fa da hankalin zai tashi.
Alkhashiya ne, don da ilimi yake yi. A yanzu a nan daga kaji karan bindiga, kowa hankalinsa ya tashi, amma mafiya yawan mu alkhawf ne. Amma in ka samu jami'in tsaro, soja ko ɗan sanda ko wani na farin kaya da ya saba wargaje bindiga, ya haɗa, ya san illanta, to ya fi kowa tsoron bindiga. Me yasa ya fi kowa tsoro? Don ya fi kowa sanin illarta da ilimi. So duk wanda ya san bala'in abu na hakika ya fi tsoronsa akan wanda bai sani ba. Yanzu kuna fita da ɗanka kun zo tafsiri, zai ƙetare hanya, shekaransa 4 ko 5, sai ya fita a guje a hanya. Kai ka fi shi damuwa, za ka ruɗe ka tafi a guje ka kamo shi. Don me? Don ka san illar hanya, in mota ta buge shi bai sani ba. To shi yasa duk abun da ya ginu akan ilimi sunansa alkhashiya, wanda kuma babu ilimi sunansa alkhawf. A ma za ka yi ba mu misalin ko da aya ɗaya Ƙur'ani?
ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك، إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور.
Wannan cikin Suratu Fatir kenan, aya ta 28. Muhallu shahid, Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Waɗanda suke yin khashiya akan al'amarin Allah daga cikin dukkan bayansa malamai ne kadai. Shi mara ilimi tsananin tsoro ne, ba tsoro ba. Don haka gama garin musulmi yana sai ka ce yana tsoron Allah, masu ilimi da suke bin Allah kuma suna tsananin tsoron Allah, don ya san girman wuta, ya san girman aljanna, ya san kudura da irada ta Allah, ya san girman mala'ikun Allah, ya tabbatar shi bai taka kara ya karya ba gaba ga Allah. So wannan shi yasa da ilimi kadai ake samun tsananin tsoron Allah. Shi yasa dukkan lalacewan society a duniya, maybe na zama lauyan malamai a matsayina na almajiri, dogaro da wannan aya, duk lalacewan society, wanda suka fi kowa dama-dama a cikin society su ne malamai. Duk yadda society ya lalace, su suka fi kowa dama-dama a society. Wannan ba wai a Najeriya ba, a duk duniya haka ne, saboda su ne suke ɗauke da wahayi, su ne magada annabawa, kuma annabi ya ce su ne amintattun Allah a bayan ƙasa, su ne jama'ar da Allah ya amince ba zai yi duka su ci amanarsa ba. Ko da wani ya kuskure, sai an samu masu togewa su ce a'a, ba za mu ci amanar Allah da addinin Allah ba. Shi yasa suka zama su ne aminan Allah a bayan ƙasa. Shi yasa duk society da ake so a ci amanar mutane, aikin farko da ake shine a zubar da kima da darajar masu addini. In aka zubar da kima da darajar masu addini, duk duniya babu ƙasar da ba za a shiga anarchy ba. Anarchy shine zama ba doka ba oda. Ai a yanzu a Najeriya ba wai constitution ne hana talaka ya ɗauki doka a hannunsa ba, wallahi karantarwar malaman addini ne. Su kadai ake ragarwa, saboda su ne za su ce Allah ya ce kaza bai halatta ba, sai a ce wallahi ba dan dai malaman nan sun ce wallahi da ba za mu bari ba. Me dalili? Shi yasa ko zaman lafiya da ake, wallahi akwai gudumawar masu addini. Addu'o'i da suke ba dare ba da rana, a zo karatu a yi addu'a, wallahi na cikin abin da yake sa ake iya surviving. In ba haka ba, irin bala'in da ake ciki da tuntunin ba a watse ba. Amma dalilin addu'o'i da ake da karantar da mutane da ake, shi ya hana. Yau in ba dan karantarwa ba, a nan akwai wani bandit da yanzu bandit ne. Yanzu a nan da akwai wani kidnapper, me hana shi? Saboda yana ji an ce Allah ya ce haramun ne. Me yasa wanda yake jeji yake yi? Saboda bai tsaya ya ji saƙon Allah din ba. Don haka Allah yake cewa waɗanda aka bari a baya da marayu, wal yakhsha alladhina, su ji tsoro, alladhina, waɗanda, law taraku min khalfihim, wato wal yakhsha ay yudayyi'u malal yatama bi akliha, su ji tsoron kar su tauye dukiyar marayu ta ɓangaren cinta, su cinye dukiyar marayu. Alladhina, waɗanda, law taraku, ko da za su bari su ma, zurriyatan, ‘ya'yansu, dhi'afan, masu rauni. Menene zurriya? A ƙa'ida na shari'a, dukkan ‘ya'yanka maza da mata zuriyarka ne. Yau duk ‘ya'yan da arama ya haifa, maza da mata, zuriyarsa ce wanda ya haifa. Amma a wajen jikoki malamai sun ƙara wa juna ilimi.
Ƙara juna ilimi shine dukkan 'ya'yan 'ya'yanka namiji, ɗanka namiji sunansa Abdullahi, duk ɗan da ya haifa zuriyarka ne. Amma kana da 'ya mai suna Maryam misali, to ita zuriyar ne, amma 'ya'yanta khilafiya ne, wasu malamai suna ga su ba zuriyarka ba ne. Amma dukkan 'ya'yan 'ya'yanka maza wanda suka cikin su zuriya ne. Ita 'yar taka zuriya ne, amma 'ya'yanta ba zuriya ne kai tsaye naka ba, zuriya ne na gidan babansu su kuma. Sai dai su ce zuriyar mu ta farko ɓangaren mahaifi kaza, sai kuma zuriya ta biyu sai a ce ɓangaren mahaifiya. Amma ɓangaren mahaifi ake fara ɗauka a zuriya. Mafhum? Tayyib. Wani zai ce ai Allah ya kira Annabi Isa a matsayin zuriya ta Maryam. Malaman Qur'ani suka ce eh, Maryam mamarsa ne, kuma an kira shi a matsayin zuriya. Me dalili? Saboda shi Annabi Isa alaihi salam ba yi da baba sai mama. Saboda haka Allah ya sa aka haife shi ta hanya ta mu'ujiza, babu uba, kuma ba a yi fasikanci ba. A nan malaman gado suka ce to idan mutum ya waye gari bai da uba sai uwa, to a nan uwar tasa ta zama ita ce zuriyarsa, kuma za ta ci gadonsa bil fardu wa ta'asib. A nan ita ce za ta ci gadon uwa kuma za ta ci gadon uba. So da haka wanda yake da uwa kadai babu uba, uwar na cin gadon rabon uwa kuma ta ɗauki rabon uba, don ita ce uwa uba ɗin gaba ɗaya. Don haka zurriyatan wannan shine a taƙaice ma'anan zuriya. Zuriya ta farko taka dukkan 'ya'yanka maza da mata. 'Ya'yan da 'ya'yanka maza suka haifa 100% zuriyarka ne. 'Ya'yan da 'ya'yanka mata suka haifa wani ɓangare zuriyar farko shine zuriyar gidan babansu. Zuriya ta biyu tukuna sai a zo da su a ce zuriyar mu ta biyu ta ce kaza, amma ta farko ɓangaren uba ne. Mafhum? Tayyib. Don haka waɗanda suke da wannan zuriya dhi'afan mai rauni. Zuriya mai rauni wanne ne? Malamai suka ce idan kai ka ga marayu a anguwarku, kuna makwabta da juna, kar ka cuce su, don kai ma kana iya barin duniya ka bar zuriya mai rauni. In ba ka da 'ya'ya, akwai jikokinka wanda 'ya'yanka suka haifa. Ai aljaza'u min jinsil amal ne. Yadda ka mu'amalanci wasu, haka kuma a mafiya yawan lokaci kai ma ake mu'amalantar ka. So da haka kai kaffa kaffa kar ka ci dukiyar, don kai ma kana iya barin zuriya mai rauni kamar yadda babansu ya rasu ya ba su. Dhi'afan rauni na farko shine yaro ƙarami. Na biyu, dukkan ɗa da aka sa ya samu taɓuwar hankali, wanda bai san bai da hankali ya taɓu, yana cikin dhi'afan. Ko kai shekara 50 shine bai san wani ma tsirara yake yawo, wani a jeji yake tafiya sai an kamo, shine taɓuwar hankali. Wato wanda gaba ɗaya ma bai san me zai amfane shi ba. Wani saboda taɓuwa ma sai an sa mar wando an ɗaure zai je kwaɓe ya fita. To wannan iya cikin mai rauni. Na uku, yana cikin zuriya mai rauni waɗanda suke mata ba su yi aure ba, duka suna ciki. Saboda me? A mafiya yawa ba su iya fighting for their right har sai wani ya tsaya musu. To kar ka cuci marayu a wani wuri, don kai ma akwai tsammanin ka bar marayu. In baka bari ba, ɗanka zai iya bari, don dukkaninsu zuriyarka ne. Ko ɗan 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 ɗanka ne bari, zuriya ce. Kuma Allah baya mantawa. In ka ci amanan wani, bayan shekara 100 ma sai abin ya ƙara maimaituwa a cikin familinka. Kana iya yin laifin da duk duniya babu wanda ya sani, amma wallahi bayan shekara 100 sai Allah ya tona asirin abin ya faru a zuriyarka. Sheikh Ali bin Abdul Khaliq Al-Karni ya kawo wata kissa mai muhimmanci. Ya ce wani mutum ne babansa na da kuɗi, ya ci amanar baban. Me ke faruwa? Haka kawai shi ma da ya tsufa, bai gaya kowa a duniya ba wanda ya sani. Uban na da kuɗi, ya ɗauke shi ya kai shi jeji ya halaka, ya zo ɗauke dukiyar, shi kaɗai ne mai cin gadonsa. Sai ya gaya kowa. Bayan ya zo ya haihu, ɗansa ya yi wayo, wata ran sai ɗan ya ɗauke shi akan jaki, shi ma kuma kan jaki ya ɗauki babansa a lokacin. Kawai sai ya jeji da shi. Suna tafiya, ɗana ina za ka kai ne? Ya ce kai haƙuri, za ka ga wurin. Suka isa jeji suka tsaya, uban sai ya ce ɗan ya ce sauka a nan. Sai ya ce, baban ya ce ma za taf'al bi, me za ka aikata da ni? Ya ce uridu an asbahaka, ina so na yanka ka ne. Sai uban nasa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa za ka yanka? Ya ce haka kawai na ji in yanka ka. Sai ya ce aljaza'u min jinsil amal, lalle abin da kai haka ake maka. Ya ce in ya zama labudda ba maka za ka yanka ni, fazbaha ne inda tilka sakhara. Ya ce matsa kusa da waccan wurin dutsen, a ɗan gaba kaɗan nima na kawo babana na yanka. A wurin da ya yanka babansa nan ɗansa ya kai shi ya yanka, bayan shekara kusan 55 da yanka ubansa, kuma duk duniya ba wanda ya sani.
Sai ya ce to, ya ce ka zo wurin amma sai ka matsa dan can, ga daidai inda na yanka shi, matsa wurin ka karasa. Sai ya ce lalle alkawarin Allah gaskiya ne, abin da kai haka ake maka. Shi yasa duk mai wayo baya cin amana. In ka kuskura ka ci amana, wannan cin amanar sai ta bi bayanka. Shi yasa a rayuwa duk mutumin da ya taimake, kar ka ci amanarsa. Babanka na farko, mamarka ta farko, wanda suke oganka a koyon sana'a, ko oganka a kasuwa, ko wanda ya karantar da kai addini, wallahi duk ran da ka ci amanarsa sai an ci amanarka ko ta ya'yarka. Shi yasa na biyu kuma illar cin amana, duk ran da aka shaide ka wani ya taimake ka, ka ci amananka, mahaukaci ne kadai dabba zai yadda da kai gaba. Amma duk mai hankali, in kana da rekod ɗin cin amana guda ɗaya, to har abada mai hankali ba zai ƙara yadda da kai ba. Saboda a rekod ya ci amanan wane ya taimake shi, ogansa ne, to wallahi kai ma in ka sake zai ci amanarka. Kuma masu cin amanan ba sa canja mafiya yawan lokaci. In dai ya ci amanan ɗaya, to zai ƙara na biyu. Kana iya gane siffar masu cin amana idan kana oga da mutum, mutumin da ya yawaita yabo ba tare da ya faɗi alkhairin da kai ya yabe ka ba, to in kai wasa zai ci amanarka. Kawai yayi teba ka amma bai faɗi alherin da kai ƙwaya ɗaya ba, to zai ci amanarka. Wanda ba zai ci amanarka ba shine wanda ya san alkhairin da kai, wane ka taimaki marayu, ko wane ka yi hidima kaza, ko ka yi kaza, dalilin wannan ka cancanci yabo, to wannan da sauƙi. Amma wanda suka yawaita tsananin yabo, to babu dalili, don suka samu gaba, yadda suka yanka wani a baya, kai ma za su yanka ka. Illar cin amana kenan, jini take bi. In mutum iya da sunnar cin amana, in dai ya ci amanar ɗaya da ya taimake shi, to duk abin da zai a duniya kai kafa kafa da shi. In ka ba shi chance na biyu, zai ci amananka. Shi yasa manzon Allah ya ce kunama ba ta harbi mumini sau biyu a rami ɗaya. To in an harbi wani, kar ka yadda kai ma ƙara harbin ka. Allah ta'ala ya kare mu daga cin amana. Don haka ya ce zuriyatan dhi'afan khafu alaihim. Allah ya ce falyattaqullaha. Idan kana son Allah ya kula da bayanka, na farko kar ka ci amanan marayu da babansu ya rasu ya bassu. Mafhum? Karka ci amanarsu. Shine wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim. In baka so a ci amanan ƴaƴanka, kar ka ci amanan ƴaƴan wani mamacin. Na biyu, wal yattaqullaha, su yi takawa zuwa ga Allah. Mun yi bayani a baya cewa Allah ya kira takawa sau 258 a Ƙur'ani. Babu wata kalma da Allah ya ƙulla alherin duniya da lahira da ita kaman kalimatu taqwa. Kalimatu taqwa ita ce kalmar da tafi kowace. Na uku ya ce wal yaqulu qawlan sadida, su faɗi magana magana mai kyawu. Ƙarƙashin kiyaye amana, wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan khafu alaihim. Magabatanmu an kawo kisosi da dama na yadda suke da ƙauna da tausayi da jinƙai na marayu. Na farko akwai Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu. Ibn Hajar rahmatullahi alaihi ke cewa kana salaf yu'athiruna al-futur ma'al yatama wal masakin. Yace ɗabi'ar magabatanmu na ƙwarai sahabbai, a cikinsu akwai wanda ko a Ramadana ne ba su iya cin abinci su yi buɗe baki sai sun kira marayu, wani lokaci da talakawa suke buɗe baki da su. Ka'idan buɗe baki in za ka yi kana babban mutum, ba a so ka ba da priority kiran manya. Wanda za ka fara kira, fara kiran marayu ka yi buɗe baki da su da talakawa. Ibnu Umar haka yake, idan ya zo gidansa ya makara bai dawo shan ruwa da wuri ba, akwai ran da ya dawo ya samu marayu sun zo buɗe baki, aka ce ai bai dawo ba, suka tafi da yunwa. Ranar ruwa ya kurɓa ya wuce da azumi, wallahi abincin buɗe bakin bai ci shi ba. Bai ci abincin buɗe baki, bai ce ba zan ci ba in dai har marayu sun tafi ba su jiran ba an sallame su. Ya ce ni ma na haƙura, yadda za su kwana da yunwa haka ni ma zan kwana da yunwa ɗin, ba zan ci abincin ba. Saboda me? Saboda girmama su, girmama maraya, respecting maraya, honoring maraya, nuna ya isa, yana ƙara mutum daraja a wurin Allah, yana ƙara wa dukkan garuruwanmu albarka. Marayu sai ka shirya musu buɗe baki, kana babban mutum da ake ji da kai a ƙasa, sai a shirya buɗe baki ka ce yau na marayu ne. Ko ka kira su gidanka ka ba su wajen zama da ake ba wa VIPs, ko kuma ka tafi gidansu a shirya abinci a kai, ka je ka zauna da su ka ci abinci, ka ga yadda Allah zai maka albarka a rayuwa. A wannan zaman sai ka ji damuwar wasu, damuwar ba ta taka kara ta kare a cikin arzikinka ko mulkinka ba, sai ka magance musu kuma har abada ba za su manta ba, kai kuma da kai ka manta shi.
Shi yasa Allah ya ce wanda ke son a kula da bayansa, na farko kar ya ci amanan marayu, na biyu ya yi takawa ga Allah, na uku wal yaqulu qawlan sadida, su faɗi magana wacce take magana mai kyau. Shine qawlan sadida, magana wacce take mai kyau. Jama'a, mu sani kalmomin bakinmu suna da tasiri akan 'ya'yanmu. Kalmar da kake faɗa, shi yasa duk mutumin da ya zama sana'arsa shine a bashi kuɗi yayi wani ƙarya ko yayi ƙazafi ko yayi sharri, wallahi alladhi la ilaha illa huwa, yana da matuƙar wahala bayan sa ya albarka. Idan wani ba ɓarawo ba ne kace masa ɓarawo, sunna ce ta Allah, ko kanka ko ɗanka ko jikanka. Shi yasa Allah ya ce duk mutumin da ke son kada bayan sa ya lalace, wallahi ya faɗi magana wacce take mai kyawu. Duk kalmar da muke faɗa, wallahi alladhi la ilaha illa huwa, tana da tasiri akan 'ya'yanmu da jikokinmu da zuriyarmu gabaki ɗaya. Ko me kake faɗa, shi yasa kar ka kuskura ka faɗi sharri. Ai manzon Allah mana wasiya, ya ce man kana yu'minu billahi wal akhir falyaqul khairan. Muttafaqun alaihi ne, gashi a Muslim hadisi na 47. Duk wanda ke imani da Allah da gobe kiyama ya faɗi alheri ko yayi shiru. Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alaihi da wasu magabata da yawa sun hakaito, yana cewa mun ga wasu mutane da asalinsu mutanen kirki ne, da suka shagala da zagin wasu mutane sai suka waye gari suka zama mutanen banza. Saboda duk abin da ka aibata wani bai aikata ba na laifi, sai ya dawo kanka. Alkawari ne na Allah. Ya ce mun ga wasu mutane suna da kurakure, sai suka kama harshe daga zagin wasu, sai Allah ya suka daina yin kuskuren nasu. Imamu Malik rahimahullah ke ce akwai wasu jama'a da muka gani a garin Madina, iyayensu 'yan duniya ne, fasikai ne, 'yan tasha ne na haƙiƙa, amma da 'ya'yan suka girma sai suka kame bakinsu, ba sa zagin kowa, sai ya zama duk duniya ta manta da sharrin gidansu, ganin su ake dattawa mutanen ƙwarai. Ya ce akwai wanda sun tashi 'yan manyan mutane ne, iyayensu dattawa ne, sai suka sake harshe wajen zagin wasu, sai ya zama duk sun zama mutanen banza, an daina ganin albarkar gidansu. Shi yasa Allah ya ce in kana son bayan kai albarka, kar ka aibata dan wani. Duk wanda kai shari a kansa, shi ma uba ya haife shi, akwai ran da za a kan 'ya'yanka. In ka ce masa ɓarawo bai yi ba, to sai 'ya'yanka sun yi sata in kai baka yi ba. In ka ce masa azzalumi, in bai yi ba, 'ya'yanka za su yi. In ka ce masa mazinaci, in bai yi ba, 'ya'yanka za su yi. In ka ce ɗan luwaɗi, in bai yi ba, 'ya'yanka za su yi. In ka ce masa mushriki, in bai yi ba, 'ya'yanka za su yi, ko kai kanka za ka yi. Shi yasa Allah ya ce mu faɗi magana mai kyau. Shi yasa ko wa'azi kake, ba a baka license na ka zauna kai ta cin mutuncin mutane don wa'azi ba. Shi addini karantar da shi shiryarwa ne, ba yi wa mutane hisabi ba. Ba aikin mai karantarwa ba ne ka kira wane ka mai da shi kafiri, ka kira wane ka mai da shi mushriki, ka kira sunan wane ka aibata shi. Ba addini ba ne wannan. Addini kawai shine ka yi magana a dunkule, kowa ya ji abu mai amfani a karantarwa ka ya ɗauka. Amma lokacin da ka fara raba mutane masaukai a duniya da alahira, ka koma hisabi ba karantarwa ba, kuma hisabi aikin Allah ne. Shi yasa ƙaulan sadida yana sa kai ma aikin ka yayi kyau. Ka kame harshen ka kai mai kyau, wallahi bayan ka yana yin kyau, kuma kai ma kana kyau. Shi yasa Allah ta'ala ya ce mu yi magana mai kyau albarkacin bayan mu. Shi yasa Hausawa suna da wani abu da suke mai muhimmanci. Idan Bahaushe zai yi abu ko kuma zai tunatar da kai a Hausa, za ka yi wani abu sai a ce wani a daina fa, kana da baya fa. Sai a ce ka kiyaye fa, kana da baya, mai baya baya yi. In ka tashi gaban dattawa ka san kalmar nan, sai a ƙi yin wani abu na duniyanci don mai dan bayanka. Kar ka sa bayanka ya ji kunya. A ce wane yana da baya, kana da baya kake haka. Yanzu duba abin da wasu iyaye suke, saboda mun shiga duniyar social media, a TikTok kaga uba yana abu, yana da 'ya'ya da jikoki, idan yana wani baɗala ka gani, kai shi yake yi, kai kake jin kunya on his behalf, kai kake ji masa kunya. Wallahi kai kadai zaka ga abin kana rufe ido kana jin kunya, amma shi baya ji, saboda kana tana iya da baya fa. Akwai abin da jama'a ko ba don Allah ba ko don bayan ka bai dace ka aikata ba. Ai mutum na kware yana da kishin bayansa. Shi yasa Allah ya ce mu faɗi magana mai kyau. Aran ma kana da ayat da za ta taimaka mu fara fahimtar wannan?
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Wannan cikin Suratul Ahzab ko aya ta 71 da 72. A nan Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida." A duk Qur'ani a waɗannan wurare biyu ne kaɗai Allah ya kira qawlan sadida, da Nisa'i aya ta 9, sai Ahzab aya ta 70. Su kaɗai ne qawlan sadida a Qur'ani guda biyu, 'yan tagwaye ne. Allah ya ce ku yi takawa, ku faɗi magana qawlan sadida, sai ya ce yuslih lakum a'malakum. In kuna faɗan maganan alheri, to bayan yuslih lakum a'malakum, ku kanku aikin ku Allah zai gyara muku shi. Sannan wa yaghfir lakum dhunubakum, zai gafarta muku zunubanku. Aikin akwai hadisai sun kai guda biyar da manzon Allah ya ce ƴaƴanka aikinka ne.
Allahu
ƴaƴan da ka haifa su ma aikinka ne.
Na'am.
Ai wala duka ma min sa'ayika ne. Ƴaƴan da ka haifa na daga cikin aikinka. To sai Allah ya ce in kana magana mai kyau, Allah zai gyara maka aikinka, kai kanka za ka zama mutum na ƙwarai. Na biyu, ƴaƴanka Allah zai kula da su zo mutanen ƙwarai. Shi yasa ko da kana harka ta rediyo ne, ko kai mawaƙi ne, ko kuma kai ɗan social media ne, ka tabbatar duk abin da za ka faɗa, ka faɗi gaskiya, ka faɗi alheri. PR ɗinka halal ne, amma kar ka yi na sharri, kar ka yi wani ƙarya ko ƙazafi ko batanci kan abin da bai aikata ba. Kar kuma ka yaba wani da abin da ka san bai yi ba na ƙarya ta zuƙi ta malle. In za ka faɗi alherin wani, ka faɗi abin da ya faɗa. In kuma shi da kake yaba mai hankali ne, ka yaba shi baka faɗi achievements ɗinsa ba a rayuwa, ya san yaudararsa kake yi. Ranar da ka baya wurin, to kuma za ka ci amanarsa. Don akwai jama'ar da su duk mijin da inna ta aura baba ne. To su ne masu yabo babu achievements, kawai su tara ma kasa, ba su faɗi ga alherin da ka yi ba. Amma ka amince da mai faɗan alkhairin ka bayan ya ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, to ka cancanci kaza. Amma wanda ya zo ya ce ko wuta ka shiga za mu shiga wuta, ido a rufe ko a makance, wallahi ba gaskiya yake faɗa ba.
Allahu akbar.
Shi yasa in mutum ya bi wasiyar Qur'ani ya huta.
Ya huta, Allah shiga sa.
Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Na'am, bismillah.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman, lalle ne waɗanda suke cin dukiyar marayu wuta suke ci. Inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, lalle su wutar ma suke ci a cikin cikinsu. Wasa yaslauna sa'ira, ko kuma wasa yuslauna sa'ira, ƙira'a biyu ne, wasa yaslauna ko wasa yuslauna sa'ira, duka ana karanta, duka yana cikin ƙira'a saba'iyya daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka innal ladina, lalle ne waɗanda ya'kuluna amwalal yatama, suke cin dukiyar marayu, zulman ɗin nan masdar ne, amma sai zo kamar a matsayin hali na mufrad. Asali innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zalimina ne, wato lalle masu cin dukiyar marayu suna azzalumai. Ashe kenan ba cin dukiyar maraya duka aka haramta ba. In kun yi kasuwanci da maraya ya baka kuɗi, ka sayar masa da kayan, mafhum? Wanda suke cin dukiyar marayu ta ɓangaren suna zaluntar su. Cin dukiyar marayu ta ɓangaren zalunci wannan haramun ne ga baki ɗaya. Duk dukiya ma ka ci ta haramun zalunci ne, amma ta cin dukiyar marayu ta fi muni. Wato a cikin zaluncin wannan ne babban zaluncin. Shi yasa sahabi babban malamin Qur'ani Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa sharrul ma'akul malul yatim. Mafi sharrin abin da za ka ci a duniya shine ka ci dukiyar maraya a zalunci. Illacinta ya fi illacin dukiyar mai uba a zalunci, saboda shi wannan bai da baba, abin a ji tausayinsa ne, kuma kai ka zalunce shi a yanzu. Wannan shine mafi sharri. Abu Darda radiyallahu anhu sahabi ne, cewa yake yi: "Ittaqi da'awatal yatim, ittaqi da'awatal yatim", ka ji tsoron addu'ar maraya.
Ya ce don ita tsakaninta da Allah babu shamaki. A duk cikin mazlum babu wanda ke da illar ka zalunce shi irin maraya. Shi yasa jama'a, maraya yana, marayu suna makwabtanka, za ka sayi gidansu, kar ka kuskura ka zalunce su don ba su da kuɗi, ka je ka musu da barbaro. Yana cin abin da ake yi. Kar ka zalunce su a gona. Idan babansu ya baka bashin kuɗi, karya da suka yi shiru, wannan kuɗin yanzu dukiyar maraya ne. In ka danna kuɗin babansu, yanzu ba na uban ba ne, kuɗin marayu ka danne, ko da bashi ya baka, ya shiga cikin wannan bala'in cin dukiyar maraya din. Mafhum? Tayyib. Ya shiga cikin cin dukiyar marayu. Yana da wahala a ƙur'ani kaga irin wannan ibara ɗin. Kaga Allah ya ce a baya, ya ce me? Ya kira siffa uku da Allah zai kare ka daga cin dukiyar marayu. Na farko me?
وليخشى الذين
Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim. Na biyu, Falyattaqullaha.
اتق الله.
Na uku, Su faɗi magana mai kyau.
وليقولوا قولا سديدا.
In kai waɗannan ababe uku, to zai kare ka daga innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman, musamman wajen jin tsoron Allah da kuma yin magana mai kyawu. Jama'a, magana fa tana da hatsari. Babu wani society da ba mu san hatsarin magana ba yanzu irin Northern Nigeria, musamman yanzu mun shiga cikin duniya ta TikTok da kuma artificial intelligence. A je a kirkiri bidiyo na ƙarya don a yi ɓatanci, don a yi ɓatanci, a je a yi abin da mutum bai sani ba. Wataƙila wanda kai bawan Allah ne, kana ga Allah zai yafe? Wallahi Annabi ya ce kalma ɗaya idan ka faɗa akan bawan Allah na ƙwarai tana iya sa ka gangara wutar jahannama, gangara wanda ya fi ratan da ke tsakanin mafitar rana da mafaɗarta. Kalma ta baki ƙwaya ɗaya kana iya faɗa dalilinta ka samu aljanna, kuma kalma ɗaya dalilinta ana iya zuwa wuta. Dalilin kalma Allah yana iya tsine wa mutane. A rama ba mu misali ko ƙwaya ɗaya ɗaya nan. Fa asabahum Allahu bima qalu.
فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين.
Wannan cikin Suratul Ma'ida ko, aya ta 85. Muhallu shahid, aljanna Allah ya ba wasu mutane, sai ya ce Allah ya ba su aljanna kyautatta, asaba kyauta, sai ya ce bima qalu. Kallifa, bima qalu. A ran ma a the same sura, dawo baya, akwai jama'ar da Allah ya tsine wa su masu aiki da the same kalma, ya ce bima qalu. Bal yadahu wa qalat al yahud
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء.
Jama'a, akwai ibara muhimmiya ana a cikin Suratul Ma'ida, wannan ayat ta 64. Allah ya ce wa qalat al yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim, sai Allah ya ce wa lu'inu bima qalu. An tsine wa Yahudawa bima qalu, dan abin da suka faɗa. Tsinuwa ta Allah dalilin me? Magana kawai, kalma suka faɗa, Allah ya tsine musu. Dukka kalman nan kana iya maimaita ta a cikin kawai cewa suka yi yadullahi maghlula. Akan wannan kalmomi ne guda uku Allah ya ce an tsine musu. A gaba kuma aya ta 80 da nawa? Ta 85, sai ya ce fa asabahumullahu dam da me? Bima qalu. Sai ya ce me? Jannatin. Su ma Allah ya ba su aljanna, sai ce da the same kalmomi, bima qalu. Duka bima qalu ne. Wannan Allah ya tsine musu, wancan Allah ya ba su aljanna. Duka kalmar baki ne. Magana sai Qur'ani. Dukka bima qalu ne, bi'un da mamun da mimun sai alifin kawai, sai qalu, bima qalu, bima qalu. Ashe wata kalma wani zai a sakan ɗaya ta kai shi aljanna, wani sakan ɗaya zai ta kai shi wuta. Don haka innal ladina ya'kuluna amwalal yatama, Allah ya ce waɗanda suke cin dukiyar marayu. Mummunar magana na sa mutum ya ci dukiyar maraya, ya zama kullum a bakinka sai mummunar magana. In za ka yi magana kullum bakinka ko ya faɗa alheri ko ya yi shiru. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama, dukiyar marayu, innama ya'kuluna fi butunihim naran, abinda suke ci a cikin cikin su wuta ne.
Bayan wannan aya akwai wata aya da Allah ya ce ana cin wuta a ciki? Akwai, karka ce babu ustaz, kana cewa babu. Akwai ƙarin aya ɗaya a Ƙur'ani. Dakata, ban da kai. Akwai wanda zai iya bani wata aya? Ban da kai, na kayi yunkurin kawa, to bari in ajiye ka Ustazu Isa. Na'am, wa alaikum salam. A ba wuta ba wannan ba. Na'am, bismillah. Na ba haka ta faɗa kai tsaye ba, na baka garin. Wa yashtaruna bihi thamanan qalila
أولئك ما يأكلون
fi butunihim illa nar, cikin Bakara aya ta nawa? 170 da 175, haka ne. Waɗannan su ne kaɗai ƙwaya biyu da Allah ya kira cin wuta kai tsaye. Inna ma ya'kuluna fi butunihim nara. Da wanda ke cin dukiyar marayu da wanda yake sai da ayoyin Allah don neman duniya, bi ma'ana wanda ya yi sacrificing addininsa don duniya. To waɗannan su ne guda biyu Allah ya kira kai tsaye wuta suke ci. Kuma wasa yaslauna sa'ira, da sannu za a kai su wutar sa'ir. Allah ta'ala ya kare mu daga wutar sa'ir. Akwai wuta da Allah ya halitta waɗanda ƙuna su ta sa sauran wuta da suke lahira suna addu'a da cewa Allah ya kare su daga azabar ‘yan uwansu wutan, saboda su neighbors ne, makwabta ne, bala'in wutar yana damun su wutar lahira. Malamai suka ce wutar sa'iri na daga cikin wutar da aka siffanta da wannan. A ce wuta ce, ka san akwai su jahannama, akwai laza, akwai su hutama, akwai su sa'ir. To waɗannan su hawiya, waɗannan wutatan a cikinsu akwai masu addu'a, ya Allah ka kare mu daga azaban wacce wuta tana ƙona mu ma mun shiga uku daga azabarta. La ilaha illallah. Allah ka kare mu daga wuta. Shi yasa abin da zai nisantar da kai daga wuta, ko da kwatankwacin sadaka ne na dibino, to ka yi shi. Ɓarin dibino ka ba da shi. Allah ta'ala ka kare mu daga wuta. Allah ka kare mu daga azabar wuta. Allah ka ji kan iyayenmu da malamanmu, ka albarkaci zuriyarmu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wallahu ta'ala a'lam.